Sunusi Lamiɗo na biyu ya tabbatar da duniya cewa kwata-kwata babu neman kujerar siyasa a cikin zuciyarsa, kuma muƙamin da Allah ya bashi a yanzu ya mafi na shugaban ƙasa.
Bayan wahala akwai.
Tun lokacin da gwamna Ganduje ya tsige Sunusi Lamiɗo da kan kujerar sarautar Kano, sai mutane suka fara tunanin cewa Sunusin zai fito takarar shugaban ƙasa domin ya rama abin da gwamnan ya yi masa.
Amma samu akwai daɗi.
Hakika jihar Kano ta hargitse a lokacin da gwamna Ganduje ya tuɓe raunin Sunusi Lamiɗo, inda a lokacin aka yi ta cece kuce akan lamarin.
Ya Ar-Rahman ya Ar-Rahim sarki Allah.
Wanda daga baya ne kuma sai ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya tana da tsohon sarkin a matsayin kalifanta na ƙasa baki ɗaya, wanda wannan kuma ba ƙaramin matsayi ba ne a cikin ɗariƙar ta Tijjaniya.
Kai nake roƙa kake bani Allah.
To yanzu dai Sunusi Lamiɗon ya fito ya sanar da duniya cewa ko kaɗan ba shi da ra'ayin fitowa takarar siyasa, sannan kuma muƙamin da Allah ya bashi a yanzu ya mafi na shugaban ƙasa muhimmanci da daraja da kuma kwarjini a idon duniya.
Akwai daɗi. Akwai wahala amma.
Kuma tsohon sarkin Kanan ya bayyana haka ne a wata hira da BBC Hausa suka yi da shi, ga kuma yadda hirar ta kasance.
Irin yadda muƙaddimai da kuma shehunai na ɗariƙar Tijjaniya suka yi ta zikiri kenan yayin ganawa da kalifar ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Muhammadu Sanusi na biyu. Da yake jawabi, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce samar da ilimi ne mafita ga ɗimbin matsalolin da suka addabi al'umma.
Malaman da suke nan ba wanda ba za su karantar ba a duniya. Saka wannan ba ita ce matsalar ba. Amma matsalolin da dukkanin 'yan Najeriya marasa ƙarfi suke fuskanta, mu ma muna fuskantar su. Ta talauci ne ko yunwa, rashin makarantun yara. Waɗannan matsalolin dole mu fuskance su yadda kowace ƙasa ce son ci gaba za ta fuskanta. Idan babu ilimin nan, yaran nan da muke ganin su ba mu sa su a makaranta ba. 'Ya'yan waɗansu addinan ko waɗansu ƙabilu suna can suna makaranta. Nan gaba waɗannan yaran su ne za su zo su kafa kamfaninnika, su kafa asibitoci, 'ya'yanmu su zama leburorinsu.
Shi dai kalifan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya ya kuma yi tsokaci kan batutuwa da suka shafi kiraye-kirayen da wasu ke yi masa akan ya shigo harkokin siyasa, inda ya nanata cewa ko kaɗan bai da wannan ra'ayi.
Ban taɓa sha'awar na tsaya neman wani mukami na zaɓe a Najeriya ba, kuma ma hasali ma ni a ganina ban face a ganin kowa ba. Matsayin Halifan Shehu Ibrahim ya fi matsayin shugaban ƙasa. In muna da waɗanda muka amince musu cewa za su yi wa al'umma aiki, za su gyara ƙasa, sai a haɗu wuri ɗaya a taimaka musu. Wannan ba shiga siyasa ba ne, aiki ne na gyaran ƙasa da aiki na gyaran al'umma wanda wajibi ne a kanmu. Idan ƙasar ba ta gyaru ba, mu da muke cikinta muna cikin wahala.
Taron dai ya taɓo yadda za a samu haɗin kai tsakanin ɗimbin mabiya ɗariƙar a Najeriya. Dr. Usman Bugaje na daga cikin mahalarta taron.
Wannan babban abun farin ciki ne a ga yau an tara dukkan muƙaddamai na Tijjaniya da ke ƙasar nan wuri ɗaya, ƙarƙashin shugaba ɗaya da hadafi ɗaya. Wannan babban ci gaba ne a wajen haɗa kawunan musulmi na ƙasar nan da wajen samun ma ƙasar nan kwanciyar hankali da lumana.
A nasa ɓangaren, Farfesa Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin manyan malaman Tijjaniya a Najeriya, ya bayyana irin wannan taro a matsayin hanyar da za ta fitar da al'ummar ƙasar daga cikin ƙangin da ake ciki.
Alhamdulillahi, ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙa ce wacce take ta shahara ƙwarai a cikin yaɗa zaman lafiya, a cikin inganta taimakon al'umma da tabbatar da zaman lafiya da taimakon mabukata da yaɗa ilimi da sauransu. To duk in ka kalli waɗannan muhimman abubuwa da ɗariƙan Tijjaniya ta ginu a kai, to ka san cewa idan ma'abutanta suka ƙara ƙarfafa, suka ƙara haɗin kai, to babu shakka waɗannan abubuwa za su ƙara ƙarfi a cikin al'umma.
To sai dai kuma wasu malamai irin su Sheikh Halur Maraya na ganin ko da irin waɗannan matakai ma sai kuma an haɗa da addu'o'i.
Ka san manzo Allah ya ce ita addu'a ita ce makamin mumini. Saboda haka mai ta addu'a Allah ya yi mana, sannan kuma kowa ya ƙara zama mai tsoron Allah. Sannan ita kuma hukuma muna ƙara tunatar da ita cewa babban aikin ta fa shine ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, sannan kuma ta sama musu da walwala.